'Yan siyasar ƙasar Nijar sun gano cewa Mai Dalili maƙaryaci ne kuma sun dawo da karakiyarsa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika wani bayanai na Mai Dalili da suka fita sun bayyana cewa Mai Dalili makaryaci ne, kuma 'yan siyasar ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai 'yan tarayya, sun dawo da karakiyarsa. Duba da irin maganganun da yake yi barkatai akan wannan gwamnati ta mulkin soji, wanda suka ce su ma yanzu haka sun daina amfani da maganarsa. Kamar yadda yake maganar tarayya, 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 yau da gobe jibi kullum ma kuma ake faɗan tarayya a bakinsa, da cewa gwamnatin sojan yanzu ba ta son ci gaban talakawan ƙasar Nijar haɗe da ci gaban dukkanin wani abu da zai shafi a ƙasar Nijar ɗin. To lalle babu shakka a wannan lokaci ƙurin ƙus. Duba da cewa Mai Dalili yana yin wannan abu ne domin shi ma mafitarsa, saboda ya ga bashi da gurbi a gwamnatin soji, shi yasa yake wannan maganganu. A kuwa gwamnatin tarayya yana da gurbi a yanzu, tunda dai babu ita, to yana da kyau a ce ya fito ya kalubalanci gwamnatin sojan. Wannan su ne ma'anar maganganun da Mai Dalili yake, ba komai ba. Kuma a yanzu haka idan dai babu ƙasar Nijar ɗin, to ina ne za a samu tarayyar? Dole sai da ƙasar Nijar sannan za a yi batun 'yan tarayya ko kuma tarayyar ita kanta. Daidai da wannan lokaci da Mai Dalili yake bayanin nasa da cewa idan dai har ƙasar Nijar tana so ta ci gaba sai an dawo da tarayya, to idan dai ƙasar Nijar ɗin kuma ci gabanta ta fi hango shi da gwamnatin soji, kaga kenan dole ne za ta tunkari inda gwamnatin soji take kuma ta bata goyon baya haɗe da ƙwarin gwiwa akan ta ci gaba da tafi da al'amuranta na yau da kullum a cikin ƙasar Nijar ɗin. Idan dai har mutane talakawa suka fi karkata akan ra'ayi ɗaya, to ina ga shine ƙasa ta zama guda ɗaya. To idan kuma suka rarrabu akan ra'ayi, to falle babu shakka ƙasa ita kanta ba ta daka cikin ƙasa ɗaya, an samu karkasuwa. Yanzu haka dai gwamnatin tarayya a cikin ƙasar Nijar ba ta da wani ƙarfi ko kuma wani iko a ɓangaren talakawa, kuma komai da ake ana yin sa ne domin talakawa. Akan hakan ake ganin maganganun Mai Dalili ba ƙasar Nijar yake yin su ba, saboda ƙasar Nijar dai yanzu ta gwamnatin soji ce, kuma talakawan ƙasar Nijar na gwamnatin soji ne. Daidai wannan lokaci 'yan siyasar ƙasa sun gano menene abin da yake a cikin zuciyar Mai Dalili, saboda dukkanin wani abu da aka yi na farin ciki, to fa lallai babu shakka baya bayyana sa a farin cikin, sai dai ya ce kaza kaza, ya fito da sabon ƙalubale da ƙarairayi iri-iri. A yanzu haka dai asirin Mai Dalilin ya tonu a ɓangaren 'yan tarayya ɗin, su kansu sun gano wane ne shi, wanda suka ce ko su idan amfanin su ya ƙare a tattare da shi, idan da a ce gwamnatin ta ce, to zai wullar da su domin ya ɗauko wasu. Wannan shine ƙudurin Mai Dalili a dangane da ƙasar Nijar ɗin. Irin abin da mutanen ƙasar Nijar ɗin yanzu haka suka gano kenan akan Mai Dalili. Yanzu haka dai maganganun Mai Dalili za su iya komawa su kiburutsu, duba da ba mai saurara balle ya ji daɗin su. Masu mu ne da kullum, wannan shine kalubalen da Mai Dalili ya fara fuskanta a ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.